Kallo, a wannan bidiyo ɗin muna ci gaba da darasinmu na factorization. In mai kallo ya ga akan allo zai ga, in kalli kan allo zai ga factorize 12x squared plus 3x minus 4x minus 1. Da za ka factorization, muka ce a matakin farko abin da muke koya, muna koya ne bit by bit, ma'ana kaɗan kaɗan, hankali hankali. Muka ce sai ka yi equals to, in ka yi sai ka buɗe bracket guda biyu. Bracket na farko tsakaninsa da equal to a samu gap. Ka buɗe shi, sai ka ba da gap, sai ka sake buɗe wani bracket. Mai kallo zai ga mun buɗe bracket guda biyu. To sai ka zo ka kalli term guda biyu na farko, 12x square plus 3x, sai ka ɗauke su shiga cikin bracket ɗinka na farko. Sai ka ce 12x square plus 3x. Bayan mai kallo ka haka, abin da za ka duba na gaba shine sai ka ce to menene a nan? A nan kana da minus, to sai ka sauke shi. In ka sauke minus ɗinka, to za ka ɗauki duk abin da yake nan gurin daga nan ya haka zuwa ƙarshe za ka saka shi. Amma sign ɗin da yake nan, nan minus ne, to za ka cire shi, za ka saka sign da yake cikin bracket ɗinka na farko, bracket ɗinka na biyu shi ma sign ɗin cikin sai ka canja shi. Kenan sai mu ce muna da 4x, to nan plus ne, to ba mu da minus can, abin da yake nan da shi za mu yi aiki, sai mu saka plus 1 ɗinmu kuma sai ya zo gurin sai ya tsaya. Bayan mun yi haka, abin da zai biyo baya sai ka duba to mene akwai shi a nan, akwai shi a nan. A nan muna da x, nan muna da x, to sai mu fitar da ita waje, mu fitar da x ɗinmu waje, sai mu ce to 3 zai shiga cikin 12? Eh, zai shiga cikin 12. In dai zai shiga cikinsa daidai ya raba shi ba tare da wani abu ya saura ba, ka fitar da shi shi ma waje, sai mu saka 3x ɗinmu a nan. Yadda ka yi wa wannan, haka shi ma wannan za ka masa. To shi wannan sai ka ce to mene akwai a nan, akwai a nan, babu wani abu wanda akwai shi a nan. Sai dai 1 zai shiga cikin 1 kuma zai shiga cikin 4. To shi kenan sai ka saka 1 ɗinka a nan. Bayan ka yi haka, abin da zai biyo baya sai ka ja layi a nan, ka ja layi a nan. Number da ka fitar waje sai ka yi saka shi a nan, ka saka shi a nan. Kenan sai mu ce over 3x over 3x. Tunda nan gurin 1 ne, ba ma buƙatar mu ja layi mu saka 1 ɗinmu. In dai 1 ne babu matsala. Inda a ce 2 ne ko wani number, za ka ja layi sai ka raba da shi. In kuma ka saka 1 ɗin ma ba laifi ba ne. Kenan za mu iya haka mu ce tunda 1 ne 1 1 babu matsala, an samu zai ba mu daidai ba tare da matsala ba. Bayan mun yi haka mu ce equals to, muna da 3x wannan kenan mun sauke ta, sai mu buɗe bracket ɗinmu, sai mu ce to 12 divided by 3 za mu samu 4, mun sa 4 ɗinmu. X ne guda ɗaya a nan, nan guda biyu. A cikin x biyun nan mu cire ɗaya, za mu samu ƙwalli ɗaya, sai mu saka x ɗinmu ƙwalli ɗaya. Mun gama da nan, sai plus ɗinmu sai mu sauko da shi, sai mu ce plus, shikenan 3x a raba 3x za su samu 3x da ɗaya, sai mu ce to muna da 1. Bayan mun yi haka mun gama da wannan bracket ɗin, sai mu zo muna da minus 1 a nan, mu sauke shi mu ce minus 1. To bayan mai kallo ka yi haka, in ka ga dama baka buƙatan ka kalli bracket ɗinka na biyu ma, kawai ka koma bracket ɗinka na farko. Menene a cikin nan ka maimaita shi a nan, sai mu ce muna da 4x plus 1, to mu saka shi a nan mu ce 4x plus 1. Bayan mai kallo ka yi haka, abin da zai biyo baya kai equals to. In ka equals to sai ka buɗe bracket guda biyu a manne a jikin juna ba tare da ka ba da gap ba, ma'ana ba tare da ka ba da sarari ba. Sai ka ɗauko abin da yake wajen bracket. In ka ga dama kana iya ɗauko wanda yake ciki, wannan da wannan iri ɗaya ne, iri ɗaya ne, to ɗauki ɗaya. Sai mu ce 4x plus 1. Da iri ɗaya ne ka ɗauki ƙwalli ɗaya, sai ka duba mene ya rage a waje. Sai ka ce kana da 3x a farko, to ka sa 3x ɗinka. Sai minus 1 shi ma ka saka minus 1 ɗinka. Mai kallo zai ga mun saba mukan ɗauki na waje mu fara sakawa a ciki, sannan sai kuma biyu na ciki mu ɗauki ƙwalli ɗaya mu saka shi ya zamanto a na biyu. Sai mai kallo zai ga yanzu mun juya mun ɗauko wanda muke ɗaukowa da a farko a ƙarshe yanzu ya zama shine a farko, wanda muke ɗauko a farko ya koma shine a ƙarshe. Ma'ana kenan dan wannan yana nan ko wannan yana da su canza gurin zama babu matsala take faruwa. Wannan shi ake kira commutativity. Za mu zo mu karance shi a karatuttuka da za su biyo baya. Mai kallo, shi wannan factorization ɗin haka za a yi shi. Ka yi subscribing ɗinmu, ka kuma yi following ɗinmu, ka kuma yi sharing wannan bidiyon.